Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi. Wanda ke zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina ganin girmanka. Tun kafin ne maka abin da baka taɓa tunani ba, ka koma ka samu su mama ka ce ka janye maganar auren da ka je musu. Don ba na son ka, ba na son ka ko kaɗan. Bata jira komai ba, ta kashe kiran ta sake fashewa da kuka. Ba na son ka, ba na son ka ko kaɗan. Wata murya a bayan kansa ta shiga amsa kuwa a cikin kunnensa. Rintsa idonsa ya dafe kansa da hannayensa ya fara ganin dishi-dishi. A hankali a hankali ɗakin sai ya soma juya masa, sunan Allah ya shiga ambata yana jin yadda numfashinsa ke sarƙewa kafin duhu ya mamaye ganinsa baki ɗaya. Kuka take sosai, da ƙyar Afra ta bata baki ta shiru, sannan ta bata labarin abin da ya faru tun farko har zuwa ƙarshe. Ta kuma rufe da bata son shi ko kaɗan, ita Sultan take so. Mamaki ma ta bawa Afra don bata taɓa tunanin soyayya za ta kama Amra haka ba. Haka suka kusan raba dare suna maganganu. Sai wajen asuba suka kwanta. Da safe Umma ta kira ta bayan Abba ya fita, suka ƙara tattauna maganar, ta kuma kwantar mata da hankali da cewa ƙila Abba ne ya mistaken sunan, ya ɗauka Safwan suka ce, amma ya ce zai kira Alhaji Suleiman ɗin sai ya ƙara ji. Jin hakan ya saka ta kwantar da hankalinta ta kuma ci gaba da walwalarta. Tana ji a ranta ta san babu wanda zai mata auren dole. Tun yana hanya yake ta kiran wayarsa amma ba ansa, yana zuwa kai tsaye ɓangaren su ya wuce don yana da yaƙinin zai same shi a can. Sai dai yana buɗe ƙofar ya gan shi a yashi a ƙasa. Da sauri ya ƙarasa ya hau jijjiga shi yana kiran sunansa da ƙarfi. Ganin zai ɓata lokaci ya sa ya fita da sauri ya kira wani yaro da ke musu aiki. Ya taimaka masa ya sa shi a mota sannan suka wuce asibiti. Suna zuwa aka karɓe shi aka shiga ba shi taimakon gaggawa. Mama bata san me yake faruwa ba, tana can family house ɗinsu ana bikin 'yar cousin ɗinta. Mubarak ya kira ta da wayar Safwan, matsawa ta daga wajen hayaniya sannan ta ɗaga. Bata iya ƙarasa jin abin da yake cewa ba ta kashe kiran. Ta yi saurin kiran Daddy tana jin ƙwalla na taruwa a idonta. Yadda Mubarak ya faɗa mata haka ta faɗa masa, sannan ta yi sallama da 'yan bikin. Bayan ta faɗa musu Safwan ne babu lafiya. Addu'a aka yi ta masa sannan wata sista ɗinta ta karɓi driving ɗin suka nufi asibitin da wasu daga cikin 'yan uwanta. Suna tafe tana kuka don ta san yadda yake jin jiki idan ciwon nasa ya tashi. Ya jima rabonsa da ya sami irin attack haka, shi yasa ma suka shiga tashin hankali. Jin a suma ma aka kai shi asibitin. Wajen lokaci ɗaya suka isa da Daddy suka ɗunguma zuwa ɗakin da aka bashi, hankalinsa a tashe. Lokacin an samu numfashinsa ya dawo daidai, sai dai is still unconscious. Kukan mama ne ya ƙaru ganin yadda lokaci ɗaya ya zabge kamar ba shi ba. Yana kwance samɓal, oxygen a maƙale a saman hancinsa. Yanayin yadda ƙirjinsa ke kaiwa da komowa za ka gane ba daidai yake ba. Gefen gadon ta zauna ta kama hannunsa cike da tausayawa, ko me yasa shi shiga wannan yanayin ba ƙaramin abu ba ne. Har ya gota su sai ya dawo da baya ganin Hausawa ne tun daga yanayin shigarsu. Daga ɗan nesa da su ya tsaya yana kallon babban mutumin da ke zaune yana magana da wani. Da dukkan alamu yadda yake magana ya san baya jin daidai. Wata mace ce babba a gefensa ta sa doguwar riga ta yane kanta da mayafi. Sai dai kanta a duƙe yake a ƙasa baka ganin fuskarta. Wani abu mai kama da mayen ƙarfe ya ji yana fuskarsa wajensu. Takawa ya shiga yi da ɗan sauri ganin suna ƙoƙarin barin wajen. Baba ya samu kansa da kiran mutumin, cak suka tsaya a tare suka juyo. Matar ta ƙura masa ido tana jin wani abu na zagayawa a saman kanta. Sunan da ya amfani da shi ya sa fuskar dattijon ta yi faɗi. Ta haska da wani irin murmushi sai ya ɗan rusuna ya ce, "Barka da rana baba, ya jikin?" Hannunsa dattijon ya kama ya saka cikin nasa sannan ya girgiza kansa. "Ya aka yi ka kira ni da baba? Ko kana neman wani ne?" Girgiza kai Sultan ya yi alamar a'a. Sannan ya ce, "Zan wuce ne na gan ku a zaune. Na kuma ji ina son sanin halin da kake ciki saboda ganin da ne ku ma Hausawa ne kamar ni. A ƙasar da ba tamu ba, na san wataƙila akwai abin da zan iya taimakawa da shi. Baba kuma sunan duk wani babba ne, na san idan na faɗa hakan za ku gane, saboda ba a ƙasar da ake amfani da sunan ba ne. Allah ya yi maka albarka, lallai iyayenka sun yi ƙoƙarin baka tarbiyya. Jiki alhamdulillah, ka san idan abu ya haɗa da girma, haka ne, Allah ya sauwaƙe ya ƙara lafiya, ni ma ina karatu ne a nan.
Ban sani ba ko akwai abin da zan iya yi. Jinjina kai ya sake damƙe hannunsa sannan ya ce, za ka yi alfarma ka zo gida? Zan zo baba, zan zo insha Allahu, ya ce yana murmushi. Sai ya kalli matar cikin tsananin farin ciki ya ce, Gimbiya, Allah ya ba mu ɗa. Gimbiya, Allah ya ba mu ɗa. Sai ya ga fuskarta tana washewa a karon farko tun dawowarsu ƙasar. Ta matso sosai sannan ta kama hannun Sultan ta ce, "Bless you, my child." Murmushin da ta yi masa ya tsaya sosai a ransa, ya kasa barin tunaninsa. He feels so attached, yana jin kamar akwai wani abu mai ƙarfin gaske tsakanin shi da waɗannan bayin Allah. Sosai ya ga farin ciki a fuskarsu da ya nuna sun jima rabonsu da shi. Address suka ba shi tare da roƙon shi akan ya cika alƙawari kamar yadda ya ce zai zo. Wunin ranar baki ɗayanta a tunanin mutanen ya yi, da ya tsaya da abin da yake fuskokinsu za su faɗo masa. Sai ya bar hakan a matsayin yadda suka yi masa da kuma kasancewarsu 'yan uwansa Hausawa kuma 'yan ƙasa ɗaya, shi yasa yake jin kamar dama can ya san su. Da haka ya bar tunani ya ci gaba da abin da yake ganin shi ne daidai. Yana hanya a cikin mota kiran Daddy ya shigo, ya kalli wayar sai tunanin maganar da Abba ya masa ta faɗo masa. Ko dai Abba ya kira Daddyn ya faɗa masa abin da yake tsakanin shi da Amra ne, shi yasa ma yake kiransa yanzu. Sai ya ji kunya ta kama shi, ya murmushi yana fatan hakan ya zama gaskiya. Da sallama ya ɗaga wayar, sai dai muryar Daddy kaɗai ta sanar da shi akwai matsala. Sultan, kana ji na? Safwan ne ya samu attack. Subhanallahi, me ya same shi? Garin yaya? Ya ce a ruɗe. Yadda ya yi maganar kaɗai za ka san ya ruɗe iyakar ruɗewa. Ba mu san me ya faru ba. Mubarak ne ya gan shi a sume kuma likita ya ce zuciyarsa ta fara kumbura. Komai zai iya faruwa da shi. Gashi mun yi mun ya faɗa mana abin da yake damunsa ya ƙi. Ka yi ƙoƙari ka kira shi ka ji don Allah. Ya ƙarashe muryarsa na karaya. Insha Allah Daddy, zan kira shi yanzu. Ku kwantar da hankalinku, babu abin da zai faru. Shi kenan Sultan. Allah sa mu ji alkhairi. Da sauri Sultan ya shiga neman layin Safwan, hannunsa har rawa yake. Yana ɗagawa ya ruɗe ya fara masa faɗa. Ya manta ma lallaɓa shi ya kamata yi. Me kake so ka yi? Kana so ka kashe rayuka huɗu? Kana so ka kashe rayuka huɗu har da kai akan mace? Akan mace me yasa Safwan? Me yasa? Na ɗauka mun gama maganar nan tuntuni. Ka san halin da kake jefa zuciyarka duk sanda irin wannan abin ya faru. Kana rage mata ƙarfinta ne. Ya zan yi, Sultan? A kunne na take faɗa min ba ta sona. Ta ce ta tsane ni, ba ta sona. Ko ka san bayan ba ni na sa wa zuciyata santa ba, da na san yadda zan yi da na cire santa daga zuciyata, da na yi tun ranar. I just can't love her so much. Da ni kaina ban san wane irin so ba ne. Then dolenta ne ta so ka, ko tana so ko ba ta so sai ta so ka, Safwan. I cannot risk losing you akan mace. Ko wace ce, yau zan kira ta, zan mata magana, zan faɗa mata condition ɗinka. Na san za ta amince, kar ka damu. Zan yi ƙoƙari na, zan yi ƙoƙari na, ka ji? Just stay calm, ka kwantar da hankalinka please, komai ya zo ƙarshe. Ka bani number ta da sunanta, yanzu zan kira ta ba sai an jima ba. Number ta bai da amfani. Ina ganin gwara ku yi magana face to face zai fi. Ta yaya zan iya magana da ita face to face, Safwan? Ka manta bana nan ne? Kuna tare ai. Dam ƙirjinsa ya buga. Ya tsaya da tafiyar da yake yi ya ce a ɗan tsorace, muna tare. I, ban gane ba Safwan. Kana nufin ita ma tana ƙasar nan kenan? Sultan, Amra ce fa. Amra ce. Amra? Ya ambata da ɗan ƙarfi. Da sauri ya jingina da fence ɗin wani gida. Yana jin hajijiya na neman kai shi ƙasa. Daga nan bai sake fuskantar abin da Safwan yake faɗa masa ba. Jinsa da ganinsa ne suka ɗauke na wani lokaci. Komai ya zama baƙiƙƙirin a gabansa, da ƙyar baya jinsa ya fara dawowa kaɗan-kaɗan ya ce, shi kenan, zan kira ka. Ya yi saurin kashewar. Tafiya ya shiga yi ba tare da ya san inda yake sanya ƙafarsa ba. Ya san dai ba hanyar gida ya ɗauka ba, sai dai bai san ina ya nufa ba. Bai san me zai yi a lokacin ba don komai ya tsaya masa ne cak. Hatta bugun zuciyarsa ya daina bugawa daidai. Gani ya gidajen na koma masa upside down. Ganin da gaske zai iya samun matsala idan ya ci gaba da tafiya a haka, ya sa ya samu wajen wasu kujeru ya zauna sannan ya dafe kansa da ke masa wani irin sarawa kamar zai rabe da gangar jikinsa. Ba zai iya tantance tsawon lokacin da ya ɗauka a wajen ba.
Ya dai san yana ta jin ɓirarin da wayarsa take yi tana yankewa da kanta, ba shi da ƙarfin halin da zai iya ɗaga wayar balle ya kai ga amsawa. Masu faman jera masa kiran sai ya kashe ta gaba ɗaya ya tura ta a aljihun gaban wandonsa. Hannayensa ya haɗe waje ɗaya suka ba da sautin ƙas. Ya sake mai da idonsa ya rufe su ruf yana jin dama komai bai faru ba. Dama za a iya komawa baya a goge abin da yake a yanzu. Idan ya ce dama komai, yana nufin komai ɗin, ciki har da ƙaddarar da ta kawo shi ƙasar. Ya kuma shaƙu da ita har yake jin rabuwarsu zai masa wuya ainun. Sai dai ya zamar masa dole ya rabu da ita ya kuma toshe duk wata ƙofa da za ta bar wani gibi da har Safwan zai sani. Baya fatan hakan ta kasance, ba kuma ya fatan wani ma ya sanar da shi. Zai cika masa alƙawarin da ya masa, zai neman masa soyayyar Amra. Ko da hakan na nufin katsewar nasa numfashin. Tashi ya bayan ya shafe dogon lokaci ya duba adres ɗin. Zuciyarsa na jaddada masa cewa nan ne kaɗai inda zai je a yanzu. Yana jin kamar idan ya gansu dukkan damuwarsa za ta tafi. Bai damu da ko ƙarfe nawa ba ne, burinsa kawai ya isa gare su. Har ƙofar ƙaton gidan ya tsaya. Ya ɗaga kansa yana duban gefe da kewayen gidan, yana kuma nazari. Nazarin da ba zai iya cewa shi kaɗai ya san me yake yawo a saman kansa. Hannu ya sa ya taɓa ƙofar, yana sa ran wani ya fito ya gan shi. A hankali ya ga ƙofar ta buɗe, sai kuma ya ga matashiyar yarinya ta tsaya a gabansa, cikin shigar kayan da ya kama da na masu aiki. Matsawa ta yi baya kaɗan, cikin maganarta ta Bahaushiya ta ce, "Wa kake nema?" Sama ya kalla cikin tunanin abin da zai ce mata. Bai san wajen wa zai ce mata ba, don baya jin bayan hirar da suka yi ya tambayi sunan dattijon. Ganin ta tsare shi da idanu sai ya ɗan shafa gefen fuskarsa sannan ya ce, "Wajen baba na zo. Idan yana ciki ki ce wanda suka haɗu ɗazu ne." Bata ce komai ba ta bi wata doguwar hanya ta haura saman wata baranda. Yana tsaye ya zuba wa hanyar da ta bi ido yana kallon tsari da yanayin gidan. Bata jima ba ta dawo ta kuma yi masa jagoranci har zuwa haɗaɗɗen falon nasa. Yana kishingiɗe, fuskarsa tana kallon ƙofar yana dakon shigowarsa. Kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki ya shiga ciki bakinsa ɗauke da sallama. Kansa a duƙe yana kallon ƙasa. "Yaka Muhammadu," ya ce yana miƙa masa hannu, ganin yana neman zama daga nesa da inda yake. Matsawa ya da jan jiki ya zauna dab da shi ya gaishe shi a sanye. Kar ka yi mamakin kiranka da nai da Muhammadu. Duk wani namiji Muhammadu ne. Haka sunan yake ai dama baba. A to masha Allah. Sai ya ɗora, ban sa rai da zuwanka ba kwata-kwata ma fa. Sai ga ka a lokacin da ban yi tsammani ba. Zan zo dama baba, na ji daɗi. Da ka san yadda zuwan naka zai faranta raina da na gimbiya da tun ɗazun za ka biyo mu. Sai dai yanzu ma na ji daɗi sosai. A jere suka shigo su uku ɗauke da tire kowannensu kansa a ƙasa suka ajiye a gaban wajen. Sannan suka ɗan rusuna kaɗan suka juya. Har sun kai ƙofa ya dakatar da su. Ina take? Da baya da baya ɗaya daga ciki ta dawo ta raɓe a gefe sannan ta ce ta gargaɗi kowa akan shiga sashinta yau. Ta ce tana buƙatar hutu. Kallon Sultan ya yi sannan ya ce ka ci wani abu, ina zuwa kaji. Ya miƙe da ɗan ƙyar sannan ya soma takawa a nutse. Ya bi wata ƙofa daga can gefen falon. Bayan ya raka shi da ido ya sauke idonsa a kan tire ɗin. Baya jin a halin da yake ciki zai iya saka ko da ruwa ne a maƙogwaronsa, balle wani abu mai suna abinci. Ƙarar AC da ƙarar TV suka ɗauke shi suka wurga shi can wani bigire. Farkon rayuwarsa kawo yanzu da ya zama mutum, cikakken mutum mai cikar iko, sai kuma ya ɗauki tunanin shi ya koma baya rayuwarsa a orphanage ɗin nan da kuma abubuwan da suka faru kafin zuwansa gidan. Bai ji shigowarsu ba sai jin maganar ta yi a gefensa, ya rasa me yasa yake jin abin da yake ji a tattare da shi, a tare da waɗannan bayin Allah. Yana jin kamar wanda ya aiki ya gaji matuƙa ya iso gida cikin familinsa, ko wanda ya yi doguwar tafiya yana buƙatar hutawa a inda ya zama kamar shi ne final destination ɗinsa. Gaishe ta yana ayyana abin da yake faruwa da ita. Kallo ɗaya za ka mata ka gane akwai abin da yake damunta mai girma, wanda ya nasarar dakushe kaso 70% na walwalarta. Kuzarinta dama yadda take abubuwanta. Ya ji yana son tambayar ta abin da yake damunta sai dai ba shi da wannan hurumin. Bai kuma ma san da wacce fuska za ta ɗauki abin ba. Sallama ya yi musu, ba a san ransu suka yi bankwana ba. Yana shiga gidan ya tarar da Adnan a falo, da sauri ya miƙe. Lafiya kuwa? Kira babu wanda ba a yi maka ba amma no answer. Daga ƙarshe ma sai ka kashe ta baki ɗaya. Mun shiga wani aiki ne tare da manyan doctors na asibitin.
Dole muka kashe wayar saboda yadda aikin yake. Ya amsa masa da hakan don bai shirya faɗa wa kowa abin da ke zuciyarsa ba. Ya wuce ɗaki ya bar shi tsaye yana rarraba kalmomin. "Something is wrong." Ya ce yana bin bayansa. Yana shiga ya ji ƙarar ruwa a toilet. Sai ya zauna yana jiran fitowarsa don ya tabbata akwai babban abin da ya same shi ɗin. Da ya fito bai yarda sun yi wata magana ba, ya kwanciyarsa gami da jan duvet ya rufe har saman kansa. Yana buƙatar time ya yi nazarin abin da ya kamata ya yi kafin Safwan ya nemi jin yadda aka kwana. Bai rintsa ba har aka kira sallah, ya tashi da ƙyar ya ɗauro alwala ya yi nafila, sannan ya fita inda suke jam'i da su Abba suka yi sallah, sai kawai ya zamansa a wajen. Yana tilawar karatun Alƙur'ani mai girma. Sai ya ji zuciyarsa ta washe. Nauyin da yake ji ya ragu sosai. Karatun Ƙur'ani babban magani ne da ke tafiyar da damuwa da ƙunci, ya kuma sake tabbatar da hakan. Tashi ya koma ciki ya shirya a gaggauce don baya son haɗuwarsa da Amra. Sai dai yana zuwa ƙofa ya tarar da ita a jingine jikin ginin tana riƙe da ɗan madaidaicin basket mai kyau. Fuskarta babu walwala. Yana jin sanda ta sauke ajiyar zuciya, bata ce komai ba ta miƙa masa basket ɗin ta wuce shi ta shige ciki. Gaban kansa ya murza da ƙarfi ya haɗe bakinsa waje ɗaya ya taune da ƙarfi yana jin wani iri. Ta yaya zai iya ba wa zuciyarsa haƙuri a kan abin da ta jima tana burin mallaka? Ta yaya zai iya wannan babban aikin da shi kansa ganinta yanzu ya sake jin kamar ba zai iya ɗin ba, kamar ba shi da ƙarfin zuciyar? Da kallo ya bi basket ɗin, takarda ce fara daga ɗan gefe, ya sa hannu ya ciro ta ya karanta. "Kar ka manta ka ci please, jiya gaba ɗaya ba ka ci komai ba. Amra." Sai ya kudindine takardar ya cusa ta a aljihunsa, ya tsuguna ya ɗauki basket ɗin ya fita da ɗan sauri. Sakin labulen da ta maƙale a jiki ta yi ta faɗa kan kujera, zuciyarta na harbawa da sauri. Me yake faruwa? Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.